Me yasa contact ɗinka kake sa maganganu kamar irin su marke, ɗan malele da su itatuwa?
Marke da ɗan malele, itatuwa, rake da sauransu. Wannan wasu ayyuka ne da nake yi wanda kusan zan iya ce maka yaƙi nake yi da abubuwan da ba su da kyau wanda suka shigo arewaci.
Kamar? Amma assalamu alaikum.
Yan goye gari, yan kule falo.
Sallama fa ne wa.
Shangore kali, ai munafiki ne kai. Wannan sallamar da bi kai. Wannan sallamar taka.
Ka ba ka sallama ba, kana musulmi?
A kai Munafiki ne.
Kana musulmi?
Kai munafiki ne.
Okay.
Ni dan ma bana bakin ciki. Dan abin da kake samu a YouTube. Bana bakin ciki. In na zo kai bidiyo, kai soki burusu, kai tambayoyinka na banza da na wofi. In karkaɗa ta kashi na ta yi.
To amsa sallama.
Ci gaba mana.
Sunana Abdul, ko dan sanin sunanka?
Turin wannan kai ya sa. Sunana Gidaɗo. Sunana Gidaɗo.
G Fresh.
Me ne wai?
Back to serious.
To ai ni ko ka taɓa yin kashi da fanka sola?
Na taɓa.
Wallahi lazi in kana kashi da fanka. Ka gane ne? Kashi da fanka wallahi ba za ka iya. Za ka dinga jin masan tana maka masai. Ka gane in amma in dai ka saba amfani da fanka normal a kashi. Wallahi za ka san ko kashin da yanayin fitar shi da yanayin yadda za ka ba ma ka san ka gama ba.
Fresh.
Yanzu kai So.
Garba.
In ma botiki ka kira ni zan amsa ni.
Garba.
Ko botiki ka kira ni zan amsa ni.
Ina so ka faɗa mutane cikakken sunanka.
Kai inda kanka yake ba.
Lokacin da aka
Sanda na yi waƙa Kano to California, ka ma san ina kanka yake.
A yi sa ai kai ba
Sannan muka yi "It Is Your Time", me and myself in Kimberly. Where you been? Lokacin kana ina? Where packaging?
Yanzu dai ina
Ka je straight to the point, duk ka kawo ni wani guri ma duk fai fai fai, ga wani fai fai can ma na shiƙa. A ga wani ci gaba da magana.
Me mi faɗa da kai aka fi ƙarfi na. Na farko ka haife ni.
To na haife ka mana dama.
Yawwa.
Ni ko na haife ka.
Na biyu ka yi
Kamar durin uwa. Ni ba yaro ba ne fa.
Na sani wallahi.
Ni ba yaro ba ne.
45 ka.
Billahi lazi. Billahi lazi shekara 34 ba wasa bace, dan ubanka shekara ka 22 ko da huɗu.
To na ji G Fresh.
A'a, ka zan gare ni.
Ina so ka ɗan ban ɗan takaitaccen tarihin ka.
Ni tarihi na, ka gane? Ni zan mutu a hustling ne.
Ok, to ina jin.
Ni hustler ne, da hustling na fara kuma da hustling zan gama.
Da me ka fara? Da me da me ka fara?
Yawwa. Ni, first of all, I'm a motivational speaker. At the same time, I'm a songwriter. At the same time, I'm a hip hop rapper. At the same time, I'm a comedian. Natural comedian. There's difference between natural and the someone that picking it up from somewhere else. I'm doing it for my joy. I'm doing it for my happiness.
Amma Amma ka san audience ɗin Hausa ne?
My happiness over everything.
Audience ɗin mai Hausa.
Turanci ka dalla, ka dalla wanda suke wannan ɗinka ne. Abdul Gaya mai follow ɗin, masu follow ne ba sa jin turanci ne.
Audience ɗin mai Hausa ne tun da arewa kake.
Baby. Abdul Gaya ba fans ɗin shi babu masu jin turanci, baby. Baby! Tare da baby ta nazo. In kuma ka matsa mini sai in ajiye maka in garma doki. Ni takaitaccen tarihi na kawai, ni da babata na girma, kuma ni hustler ne, ka gane? Ni babata tana dafa mini abinci sosai. Babata tana so na, ka gane? Babana yana so na, ka gane? Ni wannan magana wai takaitaccen tarihi, wani wani gaya maka wai ina ruwanka da firamare, wai ina kai firamare, ina kai sakandare, ina kai waye, ina kai marke, ina kai dankalin turawa, ina kai dan malile, ina ruwanka?
Ina son ka faɗa mun, ka fassara mun abu uku a cikin abubuwan da kake faɗa a TikTok. Me marke yake nufi?
Icen marke mana, kai baka san maganin shawara ba?
Itan marke. Shi
Kai baka san maganin shawara ba kake so ka ce? A'a, kana so ka ce baka san maganin shawara ba ne?
Ban sani ba, sai dai yanzu ka faɗa.
Wannan munafiki ne. Shi yasa nace munafiki abin da suke so su sani.
Ina jin ka ai.
Da gaske ne ka zauna a America?
Wani haukan banza. Ka ji wani haukan banza. To kai yanzu ina ruwanka na yi kashi da yamma ko na yi kashi da safe?
Ka da gaske ka yi rayuwa a America?
Ni basically da rayu da Turawa na sami education, na koyi Turanci duk da Turawa ne.
A ina?
Ka gane? Amma Turawa ba wai sai ka san akwai wanda suka je America suka zauna kuma har yanzu ba su iya Turanci ba. Ka sani ko?
Amma dai ko
Ka san akwai masu wanda suke zama a Turai wanda ba da Turawa suke zama ba, kuma a Turai suke. Ka san da haka?
Eh.
To akwai kuma wanda suke zama da Turawa kuma a Lagos. Akwai wanda suke zama da Turawa a Abuja.
Kai a Abuja ka zauna ko a Lagos?
Akwai wasu wanda suke zama da Turawa a Kano. Akwai wasu wanda malaman su Turawa ne.
Turawa ne. To kai a Abuja ka A Kano.
To ni malamai na Turawa ne a Kano. Ka gane?
Eh, ke.
Ni right from pre-nursery, ka gane?
Da Turawa ne suka koyar da
Tun ina ƙarami a primary. Daga primary, secondary, da na yi attaching to music, na fara facing wasu challenges because ni gidanmu, ka gane? Gidanmu mu Hausa Fulani ne. Amma kowa yana iya jefa kowa Turanci. Mu yayin mu wayu ne, alhamdulillah.
Waye ne,
Yawa. Eh, mu irin wannan rayuwar muke yi. Yawa, so ni already baban mu ta sa ni a wannan position din wanda a rayuwata ni da Turawa na yi karatu, kuma in ce maka ma irin akwai malamai, ko kuma in ce maka akwai makarantun da Hausa ma an kai ai laifi ne.
Na gani. To na ji.
A wallahi ga kuma
Ka magana, muna magana, barin ƙara ma wannan tambaya, na fahimce ta, ai duk wani masu kallo sun fahimta. Akwai abin da wani abu aka taɓa maka a rayuwarka wanda ya ɓata ma rai? Abin da ya ɓata ma rai a rayuwarka wanda ba ka taɓa manta?
Ni wa ya taɓa ta mana? To a ina muka haɗu?
Eh.
Ko kin san wani baby?
Emeka, sorry o.
To ni ban sani wallahi.
Ba abin da ya taɓa ta ma rai?
Gaskiya.
To wani abu ne ya taɓa saka farin ciki?
Abin da ya sa ni farin ciki, abubuwan da suke sa ni farin ciki kawai wasu abubuwa da suke da alaƙa da entertainment ɗina, ka gani? Da in samu a sanda nake son in ci abinci mai daɗi, in same shi a lokacin fara ci, in samu haɓar saniya mai daddawa daddawa, ka gane? Ni ba na son zafi, ka gane? Abubuwan da suke sa ni jin daɗi irin music, music that has lyrical meaning, irin wannan ni su ne suke sa ni jin daɗi, ka gane? Kuma ko da yaushe account ɗina akwai kuɗi, so.
Ba abin da ba yana sa ka nishaɗi.
Oh, ni ba abin da
To tambaya na na gaba.
Amma babban abin da ya taɓa sa ni baƙin ciki a rayuwata shine kawai rasuwar Hajiya. Amma ba haka ba, kowa ma ya gaya min endorsement nawa kake da shi a TikTok?
Ban da shi ko ɗaya.
Gifters nawa kake da su a TikTok?
Amma dai ko ba komai.
Turun wa kutuma, turun wa kutuma, kai ka kama kanka o. Allah ya riga ya sa.
Ba tambayar da nema ƙwaya ɗaya ka amsa mu.
Ya ɗaga ruwa.
Ba tambayar da nema ka amsa mu.
Ya ɗaga ruwa.
Da gaske ne za ka auri Baby Nice?
Na rangana aure na ma a kasuwa nake.
Ko
Kowace ni zan iya aure wacce na daidaita da ita. Kuma akwai wani abu da nake son yi amfani da wannan interview din naka. Ka san mu a Turai ba ma cewa Interview.
Interview. Ah, no, sai dai interview.
In ka ce min interview ai. To, I want to use this opportunity, ma'ana zan yi amfani da wannan damar da wayar da mutanenmu, ka gane, Abdul Gaya, mu ajiye maganan wasa. Ka san ni na ajiye maganan wasa, na ce zan maka ainihin magana, za mu shiga littattafai. To in kai wasa za ka abin da nake son yi magana a kai shine yanda mutane ba su san me ake nufi da program, acting, content. Su sun ɗauka kawai sai suna kallon fim a iya gidan TV shine fim. A'a, TikTok acting muke yi, TikTok acting muke yi. Real life ɗina, you can is even uncomparable with TikTok life, because the life that I've been living on TikTok, basically I'm an Englishman. I'm an Englishman because my natural kind of life, I do mind my business.
I do mind my business. I mind my business to the extent of I don't give a fuck. I do my thing and I mind my business. Ka gane, mutum ne ni wanda ko me nake yi, ina harkar gabana, na damu da ita. Da wahala ka ga mutum ya yi kuskure ma in damu da kuskuren ɗaya. Da wahala, kuma da wahala a TikTok kaga ina magana wani, ina attacking wani, ko wani ya attacking nasu dubu ma bana iya ka ba. Ka gane, ni zuciyata da tunanina da wayewata, kawai abin da ta nuna min shine kawai a duniya kowa ma yana da matsala. Ka gane, kowa yana da matsala. Kawai ni wayewata shine kowa ya yi ƙoƙari iya yin sa, ya do your best and leave the rest to the God who created you. Shine magana. Sannan kuma sai me kake cewa kana son kai magana? Saboda ina son yawan dan cire wasa in yi maganganu na ilimi da hankali.
Me yasa?
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, da kuma daukewar sha'awa, da ciwon jijiyoyi, da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C, da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a Jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a Jamhuriyar Niger a garin Diffa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Content ɗinka kake sa maganganu kamar irin su marke, ɗan malele da su itatuwa.
Marke da ɗan malele, itatuwa, rake da sauransu. Wannan wasu ayyuka ne da nake yi wanda kusan zan iya ce maka yaƙi nake yi da abubuwan da ba su da kyau wanda suka shigo arewaci, kamar irin harkar lesbian, saboda in sayanta, ka gane?
kamar
Saboda addini da al'ada ya hana ma ka zo kana, ka gane? Akwai wani irin wata irin faɗakarwa da nake yi da wasa irin nawa, wanda haka zan maka abin yana damuna in kana yin, in mace tana yin lesbian, ba na so, ka gane? Amma ba zan iya ce mata, "Ke yan lesbian, daina lesbian," ba zan yi mata haka ba, ka gane? Sai dai in ce, "Aha, mutanen magana ake ta ana yin ana shan dan maye da manja, manjan nan fa lafiya lau fa, lafiya lau manjan nan fa, amma da Allah dan dinga gyarawa mana, wai ni miji yana wahala ne." Ah, ai kaje, ai ni wallahi ba ni da saurayi. Samarinki sun fi guda 68, amma you trying to be telling me baki da saurayi. Recently na fara programs na haɗa aure, kuma na ma haɗa auratayya yanzu wajen aure guda huɗu kenan na haɗa, wanda insha Allah guda biyu dai janun wannan za a wanda ni na haɗa su, eh, ni na haɗa su akan live a TikTok ɗina.
Yanzu ka taɓa haɗa aure?
Akwai wata yarinya, ba na son ma dai in kama suna, wata 'yan brigade.
Ka kama suna.
So ita ma insha Allah ni ne na haɗa aurenta.
Da kuma
Sannan kuma da wata yarinya ne, a duk kace kan kama sunan su, amma da na kama sunan su ma wasu
Yanzu kana nufin a TikTok da kake live ɗin nan ka taɓa haɗa aure ko kuma
Sosai, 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 sosai. Auren auratayyan da nake ƙoƙarin haɗawa, ka gane, da ni da yan team ɗina, irin su Sadadi, irin su Yaro da Kuɗi, irin Mustin Besti, ka gane, manaja na. So ina yin ƙoƙari na ne, ba wai zan zo in ce wai, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, a wannan zan so mu haɗa aure." Ba wa'azi nake bane. Wa'azi nake, amma in forming irin wa'azi na irin na 'yan shekara 17 ne, 'yan shekara 23, 'yan shekara 32, irin mate ina. Ni yanzu duka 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 gabaki ɗaya rayuwata shekara ta 34 zuwa da biyar, yanzu ban karasa 35 ba, saboda ni na fara hustling at the age of 17.
Ka gane?
17 years.
17, ina shekara 17, kuma mu gidanmu duk dogaye ne, ka gane?
Zanga.
Za a ga mu yayi zabga zabga ne mu dukan gidanmu, babu wani dan guntu a cikin gidanmu. Yawwa, kuma za a ganna da kafada mana irin su R. Kelly, R. Kelly ɗin nan. Kai wasa, kai ma sai in gamje kai yanzu.
A ya haƙuri na guba.
So shine magana, ladies and gentlemen, and this is Jeffrey Charlemagne, Kano State Material, jiki madara.
Angon
Eh, angon mai rabo. Angon mai rabo.
Okay, ina ji.
So abubuwa kenan da wasu har yanzu ba sa gane cewar content, kuma wasu a TikTok, da Allah ina son musu gyara. Dan Allah, kowanne content za su yi banda zagin mutane. Babu wata hujja da za ta sa wai dan ka zage ni, ni ma in zo na rama zagi. Babu wata hujja, ba ma magana ba ma in ma aka ce ma a cire ma koyarwar musulunci. So da mutane ka ce musulunci ya ce za ka yi ci da musulunci da addini.
Ci da addini.
So ni ba wai magana ci da addini ba, a turawan ma, ka gane, kawai yanzu ina zagin ka, ko yan hip hop da suke beef a tsakaninsu, sai su wannan business ne, ka gane? In ga dan hip hop yana beefing ɗaya a waƙa, to wannan business ake hadawa, an ana so a squash wasu billions of dollar kenan.
Sai a dan haɗa.
Yawa, sai a dan hada wani controversial, a dan yi na wata ɗaya, kuma daga ƙarshe a zuwa nuna su su shirya. To haka ake yi a inda aka waye. Amma a nan wai kawai mutum wai ka gan shi wai yana da followers sun fi 100,000. A followers ɗin TikTok, in dai real followers ne, kana da mutum 100,000 kawai, in dai real followers ne, sun ishe ka ka samu sana'a a ciki, ka samu wanda za su taimake ka a ciki, ka samu wanda za ku yi kasuwanci a ciki, ka samu wanda za su komai a ciki, ka samu wacce za ka aura a ciki, ka samu wanda za su ranar auren naka ma su maka bajinta duka a ciki.
Haka ne.
Ba wai sai ka zo wai, "Ah, I'm celebrating 1 million followers." Me faru?
Me faru?
Wannan maganar 1 million followers din, wai ka san da yawa masu ma 1 million followers a TikTok, ya ga mutum ya sha kwana, eh, ba san shi ba. A TikTok yanzu sun gano wani cheating, ka gane? Ai ga yaran mu nan suna yi, muna gani. Sun gano wani cheating da kawai mutum wai sai ya zo ya samu followers, ka gane? Ai adding wannan iskancin ayan yi shi a Instagram da kawai mutum yana da followers 100,000, kawai gani ya koma 800,000, kawai gani ya koma miliyan 2, ka gane? So kawai mutum ya dinga damun kansa wannan number ta followers din. In kana da real followers, kaga 50,000, Abdul ya kaga mutum 50,000 suna following ɗinka. Akwai mutanen da suka trending da ba su da followers da ya kai 100,000 ai.
Sosai.
Ka gane? Kuma ba inda ba san su ba duk duniya. To irin wannan abubuwan nake magana. So duk wani harka da ba za ta da akwai ƙarya a ciki, ni ba na ciki.
To wannan faɗakarwa za ka yi wa 'yan mata musamman, kaga da kai da akwai sanda kaɗan ka ce kai ka bar, kai yanzu ka bar harkar kwalta, kuma yanzu kamar na ka ce ka dawo.
In ka ji na ce ma na ba harkar kwalta, ina maka magana ne ta acting.
Ok, ba
Ka gane? Ni I'm a private person. Ni my life is too private. Ba na son hayaniya. Zan iya kwana 3 ma ban haɗu da kowa ba. Ka gane?
Kana zaune a wuri.
Ina gefe, sai dai ko na je siyan abinci na ga mutane, za a ce, "Soki buruzu, soki buruzu," ya kan ce rawa haɓa saniya, wai wai, ina can tafiya ta, in je in nutsi in, ka gane?
Ok, na wannan rawar da kake haka.
Kai, ina gaya maka, ai wasu magani suke shaye-shaye nake, ka gane?
Eh.
Ni kuma na san ko dai ko su, ko ni ko su, akwai mai shaye-shaye, ka gane? Ni ban waye da shaye-shaye ba.
Ba ka shan komai?
Ah, ba na Ba na iya, wallahi.
Ko shisha? Ko sigari?
Wallahi ba na yi.
Baka taɓa sha?
Ba wai ina kyaman mai yi ba. Yawwa, saboda ni wayewa ta ta nuna min kawai in na ganka da haƙoranka 24 na kana rayuwarka Da huɗu ne ko da takwas.
Da takwas ake cewa.
So in na ganka da wannan haƙoran, kawai in na ganka kana rayuwarka, I will just love you the way you are, respect you the way you are, ko da ɗan shaye-shaye ne kai, ka gane? Dan shaye-shaye ma ai akwai ɗan shaye-shaye da suka san abin da suke yi.
Sosai.
Ka gane?
Sosai.
So akwai wanda na sani a Turai ma wanda ba suna shan komai, ka gane? Kuma suna da ilimi, kuma researchers ne su, kuma suna, amma ni a rayuwata da tsari na babu shaye-shaye.
Haka ne.
Kuma ba na son aure mai shaye-shaye, tsakani da Allah. Duk wacce ma ta san tana shaye-shaye, to ta ba hanyar ba ta ne hanyar Jakara.
To ta yaya za ka gane mace za ka aure ta, za ka yi?
Ai kar ki ɓoye mun komai, kawai ki hanya ba ta ne hanyar Jakara, kar ki ɓoye mun komai. Ni na fi son, saboda harkan aure, babban abin da yake uwar samun rai, Abdulga, a ce wai ku yi aure da mace, wai auren ya rabu.
Sakin.
Kai da mace kun fara soyayya, kun zo kun yi aure, kun zo kun yi menene, kun zo kun yi gwagwarmaya, kun zo kun yi wasu abubuwan, wasu sirrikan ku, kuma wai ku zo ku rabu. Da kuka rabun, wajen wani za ta je, wajen wani za ta je. Me yi wa wancan da ta tafi zai kai ku quality fa.
Haka ne.
Ba ma wai mai yiwuwa ba, da wahala ma ya kai ka quality, ka gane? Kuma kai ma din in ka tafi, ka gane, duk da dai ana ce mata sun yawa, waye waye waye, shi star matching abin yake, ka gane? Ita tauraruwa da tauraruwa matching suke yi. Shi ita tauraruwa matching take yi. Yawwa, ita tauraruwa matching take yi. So wannan yana da mahimmanci a dinga duba wannan a harkar auratayya. Yawwa, ba kowanne Tanimu ne zai je ya samu wata Aisha ya aure ta ba, ka gane? A dinga duba, in kai ka san kai Tanimu ne, yawwa, to sai ka sami wata yar gundumemiya, ka gane? Tunda sunan gama dan gundumemi ne, yawwa, sai a dinga samun to match sosai, yawwa.
In kuma sunan ka Alamin ne?
Yawwa, sai ka samu wata al'aminiya. Yawwa, al'aminiya.
Idan sunan ka Alamin ne, ka samu wata. In sunan ka Garba ne?
In sunan ka Garba ne, ka samu wata garma garma nan.
Sai ka samu garma garma. To a da maganar waƙoƙi. A baya ka ɗan yi waƙoƙi, ko har yanzu ma kana kan waƙoƙi?
Abdul Gaya.
Na'am.
Arewan mun nan namu da kake gani, an yi nisa ko ina a duniya, amma na rasa me riƙe na.
Kamar?
Na yi tunani, na yi tunani, amma na gano abin.
Me ya faru?
Amma in na faɗa abin, ka gane?
Eh, ka ba wasu satar ansa.
A in na faɗa abin, mutanen mu, ka san rashin hankalin mutanen mu na shekara 100, har yanzu akwai shi a jikinsu. Ka gane? Akwai gaskiyar da in ka kawo na wani canjin al'ada. As always, addini ba shi da matsala. Ba mu kaɗai ne musulmi ba, amma mutanen mu sun kasa gane what is a new thing. Footballers ɗin mu, dan Allah ka duba 'yan bal da muke da su a cikin brigade, ka duba 'yan bal da muke da su a cikin Fage, ka duba 'yan bal da muke da su a cikin Kano. Wai sai ga wani mutum yana ya iya bal fa, akwai bal a kafar shi, amma ga talent ɗin bal ɗin nan ta ƙare, ba za a kai shi wai inda aka ci gaba a je a buga bal ɗin nan da shi ba. Ka gane? Har talent ɗin ya ƙare fa, cikakken miliyan 10 bai samu ba.
Cikakken miliyan 10 goma.
Wai da ya dawo sai da kayan miya dan bal. To sai a Kano, a Kano ne yake wannan. Bari in gaya maka, a Kano.
Kano ko? A arewa dai aka ce.
A Arewa, a Kano, ai Kano ce arewa.
Kano.
Saboda duk wani cycle na wannan a Kano, arewa, kana ji na, duk wani sannan harkar talent. Akwai bidiyon da na yi na saki yau, na ce gwamnan Kano ya considering din wannan abun. Matasa mu ne kashin bayan al'umma.
Haka ne.
Yauwa, ba wai tsoho dan shekara 100 ba. Shi tsoho dan shekara 100 kamata ya a kula da shi, ya addini, ya sa sabuwar shadda a mai wannan, ka gane? Eh, wannan a wannan a dinga gasa mai tsuntsaye yana ci.
Yanzu ina so ka ba mutane biyu shawara. Ka ba matasa shawara da suke so shigo harkar social media, sannan ka ba 'yan mata shawara da suke so shigo harkar social media, shikenan.
Mutane matasa da nake son in ba su shawara akan social media, rayuwa ma ai ba ta yiwu ba social media yanzu. Ba za ta yiwu ba.
Haka ne.
Duk wanda take deceiving kanta wai ni ba na posting kaina, ni ba na kaza, eh, akwai mentality na wani. Ka san kwanan nan aka tabbatar da irin America kowa ma ka danna mai kyamara. Ka gane? Irin kawai an yi legalize, ba laifi bane, ko ma waye ka danna ya kai posting ne, ka gane? Ko ya sani ko bai sani ba. Turai kenan, alaji, an waye, an waye, an ci gaba.
Amma
Amma mu a nan, eh, ka nuna wai ga mutum haka, ka ji kwado dan kudumar wanka. To irin wannan abubuwan, ka gane ne, dole ne sai mun ɗauki abubuwa na canji da za mu canja society dinmu. Yan rawa, kai, guragu, ka san guragu?
Eh.
Bal ɗin guragu, dole sai an dinga yin ta a Kano, bal ɗin guragu, saboda su ma guragu mutane ne, 'yan adam ne, matasa ne da wannan ɗinsu, su ma sai sun yi nasu.
Daya.
Mawaƙa, tun da kake banda abun kunya, ka taɓa jin wani mawaƙi ɗaya ɗan arewa ya je ya yi tour a cikin Turai? Ba mu da masoya ne?
Jifre a wannan
Ina da masoya ni ina da nake maka magana ya fi a ƙasashe 12, amma idan taɓa zuwa ne tour, you only Sponsor ai ga baki ɗayan mu da ni da tun daga saman mu har ƙasan mu a Kannywood ba ma wuce Nijar, ka gane?
Ka je Nijar mana.
Ba ma wuce Nijar. Gwanda ma ni na ga shugaban ƙasa ma, shugaban ƙasa ya kira ni ya ce me ya faru a Nijar. So amma akwai yadda za a canja kuma, amma akwai ɗimbin masoya, ka gane? Kusan ma kashi 70 Na masoya ko wallahi mun fi 'yan kudu masoya, ka gane?
na masoya.
Su masoyansu kawai da active online ne.
A gane? Amma real masoya 101, wallahi ni in aka gaya maka, aka nuna maka wani ma a Lagos, kaga wai yana da wai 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 wai, wallahi Allah sai kai mamaki, kaga ashe na ma fi shi masoya. To amma shi aka yake endorsement kaza, yake packaging kaza, yake packaging kaza. Ba komai ne ba, akwai abubuwan da dole sai mun san yadda za mu settling kanmu.
Gaskiya ne.
Yau kamar yadda Dubai ta zama, kamar yadda Saudiya ta zama. Yanzu a Saudiya ana yin komai.